Masa mun ce Bola Tinubu, idan za ka fito ka canza mutane tun da kan kwamishinoni, ministoci, adibazoji, wani gurare da ka canza su, domin billahi lazi bakin jini suke ja maka. In dai aka tafi a haka, na rantse da Allah za mu sa kafar wando ɗaya da kai Bola Ahmed Tinubu. Ni ne jagoran shugaban ka da kai 2027.
Ba daban Dr. Abdullahi Baffa Bichi ba, da yanzu ruwa ya ci al'ummar jihar Kano. Amanar da aka ba wa tsohon sakataren mai girma Rabi'u Kwankwaso ya kasa riƙe ta akan abin duniya, ita ce aka ɗauka aka ba wa Baffa Bichi. Kaga kenan abin da bincike zai zo ya baka, duk cikin tsarin Kwankwasiya ba a taɓa yin mutumin da yake da gaskiya da riƙon amana irin Baffa Bichi ba.
To na rantse da Allah da ya aiko Annabi Muhammadu, Sunusi Siraja Madobi, iya Sunusi Siraja Madobi ya fi Abdullahi Baffa Bichi amfani da kana har a koma ga Allah. Ina cewa ga Alhaji na Goda, dan girman manzon Allah, Alhaji na Goda, ka siyo mota falleliya ka ɗauka ka ba Baffa Bichi. Waccan mota an ce Adamu Adamu, tsohon minista, amini na ne, shi ya bashi mota kuma ya karɓe.
Sanata Barau Jibrin Maliya, ya kamata ka gyara kuma tsarin tallanka a takarar gwamna. Muna ci gaba da yi, amma fa babu wani wanda muke tsoro. Sanata, a daina, a tsaya cikin gida a gyara ta cikin gida, duk alama take, kuma a ringa cika alkawari.
Masu kallo, barkanmu da sake kasancewa a cikin wannan shiri na Ga Wuri Ga Waina. Kamar kowane mako, shiri ne dai da muke yi da yake tattaunawa akan batutuwan da suka shafi siyasa na jiha da ma ƙasa baki ɗaya. Kamar kowane mako, bari mu fara da gabatar da kai ga kowa da kowa.
Abdullahi Muhammad Rinji, sakataren ƙungiyar Maliya Lungu Lungu.
Injiniya Hussein Aliyu Kofar Kabuga, sarkin yaƙin kare mutuncin Abdurrahman Kawu Sumaila.
Dan Guda Kabo, sarkin yaƙin APC baki ɗaya na Najeriya.
Mubutawu, yaron gwamnan Kano Abba, kuma amini kuma matallacin Wazirin Adamawa Alhaji Atiku Abubakar.
Shi jagoran naku ka fita daga layi.
Ai wannan ubana ne.
To ai shi yake ana sa ran shi zai
Mafita al'ummar Najeriya nake duba yanzu, wallahi kowa ya da ku a Najeriya mafita kawai ake nema yanzu. Ai sanata Dr. Muhammadu Rabi'u Musa Kwankwaso dattijo ne, shi na je na yi koke ina neman alfarma a gurinsa. Wallahi al'azim, wannan halin da al'ummar Najeriya suka shiga, matsawar ba a zo an goya wa Alhaji Atiku Abubakar ba zama shugaban ƙasa ba, na rantse da hurmatin din wal Qur'an, wallahi 2027 al'ummar Najeriya sai sun gudu.
Shi kaɗai kake gani shine mafita?
To a dan Najeriya, waziri Alhaji Atiku Abubakar shine jirgin fitan talakawa, kuma ni ba mafita ta na duba ba, na sadaukar da na lokaci na watallan Alhaji Atiku Abubakar ya zo ya ceci al'ummar Najeriya a hannun wannan gawa mai takwab takwab.
Ana magana cewa fa maja kamar ba ita ce ba, a baya an gwada yin irin ta kuma ba ta haifar da ɗa mai ido ba.
A to waccan ma da wayanda aka zuba a ciki ba, waccan ma da fa irin su Dr. Abdullahi Umar Ganduje aka zo aka zuba, dirma rubabbun yan siyasa aka zuba a waccan ma, amma wannan maja ce mai kyau za a zo a yi. Mu muryar Tijawan Arewa muna kira a zo a haɗa kai gabaki ɗaya a ɗauko Wazirin Adamawa Alhaji Atiku Abubakar ya zama shugaban ƙasa. Yanzu shinkafan nan fa ta gagari kowa a Najeriya.
Kamar yaya?
To ana ci ana ƙoshi, na rantse da hurmatin duniyar Qur'an, a Najeriya yanzu ba a ci so uku.
Ba a ci ba a ƙoshi ɗin kake shirin taro aure a wannan?
To Allah tuta na man ya sha'u ne, duk da gwamnatin kanan ta ƙi dafa min, amma Allah ya sa mun hannu.
A bari mu je ga ɗan kuda. Ɗan kuda, ana magana cewa jam'iyyar ku ita take mulki, duk kiraye-kirayen da take kuke yi akan ta cewa inda ake da gyara a gyara, inda aka yi ayaba, an ce an hufantar da ku, ba ma ta jin koken naku, ba ma ta jin maganganun naku, ku kanku abin da kuke faɗa an ƙi a zo a gyara, ballantana a ce.
Bola Ahmed Tinubu, abin da nake so ka sani, wa'anda ka ba amana alƙur'an azzalumai ne. Kuma ina so in gaya maka, kai ne waliyin ɗan siyasa a arewacin Najeriya ko a Najeriya wannan aka san a politics siyasa, amma wallahi duk wayanda kake ba amana azzalumai ne. Babu wasu mutane da suke kula da mutane. Wayannan mutanen ƴan wanda ka ba amana a shugabanninka su suke ja maka bakin ciki, bakin jini a Najeriya. Domin Bola Ahmed Tinubu, ka zo da gaskiya a siyasa. Bola Ahmed Tinubu, kai ne shugaban ƙasar da sanda za a zaɓe ka muke adda Allah ya saka zama alkhairi. Amma Bola Ahmed Tinubu, ka je ka ɗauko wasu mutane azzalumai wanda daga su yayansu ba sa iya taimakon mutane.
Wai amma an jiyo ku a baya kuna cewa waccan gwamnatin ita ce ta zo ta tattara mutane a gabanta wanda suka ki taimakawa mutane, wannan kuma da aka zo kuka ce an zo da sauyi, za a samu sauyi, ba kwa ganin kuma yanzu
Dan Allah, dan Allah na Bola, ka tsaya mu ga wannan magana. Wayannan shugabannin da ya ba dama, idan ya bayar ba sa ba talaka. Yanzu mu ba mu ne masu kare Bola Ahmed Tinubu ba? Iyayen mu ake zagi, ake zagi iyayen mu, ake zagi duk wani ahalin mu. Akan me? Su kuma su ne suke asa kuɗin, su suke yin komai. Shi yasa Bola Ahmed Tinubu, billahi allazi la ilaha illa, ka ringa fitowa kana cewa ka ba wa jiha kaza, ka ba jiha kaza, ka ba minista kaza, ka ba sanatoci kaza, amma wuya da bala'i suke ja mana. Yanzu duk mutumin da yake tallan Bola Ahmed Tinubu, idan ga ya ɗauko tallan Fir'auna, idan ga ya ɗauko tallan da duk duniya, idan kaga mutum da yake faɗa da musulunci a matsayin na musulunci.
Wai a matsayin ku na A matsayin ku na yan cikin gida, me yasa ba za ku je ku zauna da shi domin ku gaya masa cewa ga matsalar da ake?
Tsaya ka jin gaya maka. Ni na isan zauna da shi, amma wakilansa shi da iba dama, me yasa?
Amma ga iyayen gidan.
Yanzu da ka ji kowa ya San ni sha da'u ne ko mai gidana, ina son tabbatar maka da cewa mu mun san cewa mai gidana ne, ina gaya maka gaskiya. Kuma arewacin Najeriya ka gaya mun sanata kamar Barau, wa yake ka abin da ya dace?
Amma me yasa ba za ku gaya wa Barau din shi ya gaya masa?
Muna gaya masa, mun ce Bola Tinubu, idan za ka fito ka canza mutane tun da kan kwamishinoni, ministoci, adibazoji, wani gurare da ka canza su, domin billahi lazi bakin jini suke ja maka. In dai aka tafi a haka, na rantse da Allah za mu sa kafar wando ɗaya da kai Bola Ahmed Tinubu. Ni ne jagoran shugaban ka da kai 2027, in dai ba za a yi wannan Ba magana wata, ai Barau kawai nake ni a siyasa, ubana ne, jagora na ne, ɗariƙarsa nake, shine mai gida na, deputy sanar President Barau Jibrin Maliya.
Katanga dai ke.
Ko Bola Tinubu, saboda Sanata Barau Jibrin Maliya muke kyautata maka zato. To wayannan wakilan da kake sawa, in wakilan ma da kai sa, in hadda mai gida na ma, to ka daina ba su, ka daina yadda da su.
Shi ma ba abin yadda ba.
Ɗaya ka ji, nace in dai har da shi a yi sanata ne zaɓa sa kai, da aka zaɓi Tinubu, shi ma Barau zaɓa sa kai. Amma ministocin nan ba sa komai, wallahi azimu aikin da Aikin da nake Bola Tinubu, idan ministocin arewa ne aka ba suna yi, Allah ya tsinan, ba sa yi, ƙarya ce.
Aikace aikacen da suke. A bari mu koma ga injiniya. Injiniya, a cikin jam'iyyar ku kamar an kunno wuta, an fara rabewa, wasu ɓangarori suna cewa gwamna ya tsaya da kafarsa, wasu kuma suna cewa gashi gashi. Ku kuna wata matsaya ne?
Ina tausaya wa ɗan ƙuda. Duk wannan sirin Buharin da yake da wannan ihun, Sanata Barau Jibrin Mali yake zargi an ba Sanata Barau shinkafa bai ba wa ɗan ƙuda ba. Allah ya ƙara shinkafar da aka ce Barau aka yarda da shi, aka fito aka hana gwamnatin mu. Yau gashi wanda suka fito suke kare Barau ɗin ma ba a ba su ba.
Ana zargin akwai almundahana a cikin rabon naku ne shi yasa.
Ya isa. Bari na fito na gaya maka, lokaci yayi da ya kamata na gaya wa duniya wane ne mai girma Shehu Wada Sagagi. Kuma alƙalima sun nuna cewar wajibi ne na haskawa al'ummar jihar Kano cewar wane ne mai girma Dr. Abdullahi Baffa Bichi. Abinda nake so al'ummar jihar Kano su gane shine babban arzikin da Allah ya yi gwamnatin mai girma Injiniya Alhaji Abba Kabir Yusuf ita ce, na farko, Allah ya wadata shi da haziƙin dattijo makarancin Alƙur'ani. Mutum na biyu, Allah ya azurta shi da dattijan arziki mai arziki a cikin tsarin nan na Kwankwasiya. Yau ina mai tabbatar maka da cewar idan kana so a yi maka wa'azi, a karanta maka ayar Qur'ani, a fito a kashe maka jiki, bayan an biya maka karatu an fassara maka, sannan a ɗebo dabino a danka maka ka ci a hannu, wannan aikin mai girma Shehu Wada Sagagi ne. Kaga dole mu zo mu so hafizin Qur'ani. Abu na gaba, mai girma Dr. Abdullahi Baffa Bichi, idan kana neman mutumin da zai fito i taimaki al'ummar jihar Kano, mutumin da talauci ya masa karo ta gabas, ta yamma, ta kudu, ta arewa, mai girma Dr. Abdullahi Baffa Bichi shine mutumin da yake wa talaka taimako na emergency. Kaga kenan ba za ka ki dattijo mai karatun Qur'ani kuma ka zo ka ki dattijo mai arziki ba. Saboda haka ba
Amma da injiniya, magana ake na cewa kana wani ɓangare kai?
Abu gaba ɗayansu, dukkaninsu waɗannan mutanen da na fito na fassara maka, gaba ɗaya iyayenmu ne, muna son su, muna ƙaunar mu. Ba zan taɓa fitowa na ci mutuncin mai girma Wada Sagagi ba, ba zan taɓa fitowa na ci mutuncin mai girma Baffa Bichi ba. Abin da nake so na nuna maka, ba daban Dr. Abdullahi Baffa Bichi ba, da yanzu ruwa ya ci al'ummar jihar Kano. Amanar da aka ba wa tsohon sakataren mai girma Rabi'u Kwankwaso ya kasa riƙe ta akan abin duniya, ita ce aka ɗauka aka ba wa Baffa Bichi. Kaga kenan abin da bincike zai zo ya baka, duk cikin tsarin Kwankwasiya ba a taɓa yin mutumin da yake da gaskiya da riƙon amana irin Baffa Bichi ba. Shine mutumin da abin duniya bai sa shi ya zo ya juya Kwankwasiya baya ya ci amanar ta ba. Saboda haka da mai girma Shehu Wada Sagagi da mai girma Baffa Bichi, ɓangaren Baffa Bichi muna alfahari da shi ta hanyar arzikin da Allah ya bashi, domin yana taimakon mutane ta ɓangaren karatun Qur'ani. Ka duba fa, sanin darajar Alqur'ani ita ce ta sa mai girma Wada Sagagi ya sadaukar da gidansa da yake a zaune ya mai da shi makarantar Qur'ani, kuma marayu ne ake koyar da su Qur'ani a wannan makaranta, kuma shi ya ɗauki nauyin cin su da shan su. Saboda haka fuka-fukan nan guda biyu a cikin tsarin Kwankwasiya muna tare da su, mu ba ma rigima da kowane ɓangare.
Kai baka zaɓi ɓangare ba kenan.
Gaba ɗayansu dattijan arziki ne, kuma mutane ne da suka fito suka bawa al'ummar jihar Kano gudunmawa.
Rinji, da me ake tafa ne?
A matsayina na wanda ni ne mataimakin shugaban ƙungiyar Maliya Lungu-Lungu na jihar Kano, mu ba za mu ga abin da zai zamanta kullum ana sukan mai girma Sanata Barau Jibrin Maliya ba mu bari. To amma mai girma sanata, an zo gabar da idan wasu mun gano a gefe suna gaya ma gaskiya, mu ma ya kamata mu fito mu faɗi gaskiya. Mai girma sanata, wannan karɓar 'yan Kwankwasiyar mu ba cewa muka kar a daina ba, amma dan Allah idan ka taimaki na cikin gida mutum biyar, idan ka taimaki na waje mutum biyar, ya kamata ka ɗauko na cikin gida mutum biyu. Mai girma sanata, kar fa mi bi babu, mu zo mu rasa gwamna, mu zo mu rasa sanata. Wallahi ba ma shayin kowa, za mu faɗa sanata gaskiya. Munafukai.
Sun taru jikin sanata suna ta baibaye shi, karɓar kayan aikinsa suke. Wane ya je sanata ya bashi miliyan 50, wane ya je sanata ya bashi miliyan 10, wane ya je sanata ya bashi miliyan 20. To abinda Sanata Barau Jibrin Mali yake ba tsari bane, kuma ba daidai bane. Kuma mu muke tallan sanatan nan a matsayin ɗan takarar gwamna. Sanata, mu da kai da ɗan kuda kai mana wasu alƙawarruka, amma har yau sanata a ce ya koma gefe yana bayan fage.
Wai amma Rinji, magana ake na cewa cikin gida ta ƙoshi ne, shi yasa ake gayyato na waje su ma su zo su.
Ina cikin gida ta ƙoshi? Mu da sanata ya mana alƙawari, amma sanata alƙawarinsa da alƙawarin 'yan garuwa kusan ɗaya. A ce Ya kake wannan magana?
Wani irin alƙawari?
Sanata, ya kamata ka ringa cika alƙawari. Ya kamata idan ka faɗi magana ɗaya ta zamanta wacce duk duniya za ta yarda da ita ne. Kuma mu ba za mu kware wa sanata baya ba, za mu ci gaba tallansa a takarar gwamna.
Gashi ka ce kuma yana alƙawari baya cika, ina magana?
Ba dole mu gaya masa gaskiya ba? Mu shayin wani muke ji? Zai zamanta a ce a ringa kawo wanda za su ringa kawo 'yan TikTok da 'yan Facebook da wanda kawai za su zo kawai su ci banza su ci wofi. Idan cin zaɓe ake, 'yan TikTok suna ciwo zaɓe. Me isa Yahaya Bello bai ci zaɓen shugaban ƙasa ba? Me isa wani bai ci kaza ba? Haba sanata, kana abubuwan da bai dace ba, kana ɗauko waɗanda suka goya suka ɗauko ka suke ta wulaƙanta ka, kana bauta musu. Mu kuma muna nan gefe muna nan, ko shayin wani muke ji a gidan, ko tsoron wani muke ji? Sanata Barau Jibrin Maliya, ya kamata ka gyara. Kuma tsarin tallanka a takarar gwamna muna ci gaba da yi, amma fa babu wani wanda muke tsoro. Sanata, a daina, a tsaya cikin gida a gyara ta. Cikin gida duk alama take, kuma a ringa cika alkawari.
Bari mu je ga ɗan dumurmur Najeriya. Ɗan dumurmur, an ce wai a Kano ta tsakiya wai an muku taliko ta koma.
To ai mun shiga cikin abin alkhairi. Ko zan jajanta wannan yaron Injiniya Usain Ali Kofa Kabuga, wai shine zai buɗe baki wai iya kare wai Abdullahi Baffa Bichi, wai ka kare Abdullahi Baffa Bichi. Abdullahi Baffa Bichi ba fa dan Kwankwasiya bane ba, shigowa yayi. Mu ne yan Kwankwasiya halattattu, mu yaran mai girma gwamna.
Cewa ake yi ya shigo cikin Kwankwasiya ya fi 'yan Kwankwasiya ba da gudu.
To na rantse da Allah da ya aiko Annabi Muhammadu, Sunusi Siraja Madobi, iya Sunusi Siraja Madobi ya fi Abdullahi Baffa Bichi amfani da kana har a koma ga Allah. Kuma sannan ina kira ga Alhaji Jagoda.
Cewa aka ba shi ya bada kaso da yawa cikin zaɓen da kuka kawo na wannan.
Ina zuwa, ina kira ga Alhaji na Goda, dan girman manzon Allah, Alhaji na Goda, ka siyo mota falleliya ka ɗauka ka ba Baffa Bichi. Na san ma'alar da ma'alar rashin mota ce. Waccan mota an ce Adamu Adamu, tsohon minista, amini na ne, shi ya bashi mota kuma ya karɓe. Kuma sannan kira na biyu, zan kira ga shugaban jam'iyya na jihar Kano, ka bar 'yan Kwankwasiya su Kwankwasiya. Mu ne halattattun 'yan Kwankwasiya. Lokacin da muke portfolio local government, mu da su Alhaji Sunusi Siraja Madobi, kana ina? Kana ina? A ban mu ni da mai gidana Sunusi Siraja Madobi mu zo mu magana Kwankwasiya, mu kare Kwankwasiya. Wannan shugaban ya fi alfarma aka mai a kashi, muka ce mun baya, tunda mu mutane masu da'a da biyayya.
Kai yanzu kana wani matsaya kenan?
Ni duk duniya a siyasa bane sama da mai girma Alhaji Abba Kabir Yusuf, dan shi yake siyasa a duniya.
Kai ma kana ɓangaren ai tsaya da kafar tasa?
A kamar ya tsaya da kafarsa. Ani madugu ne min shayi sai ran kana hannun Abba.
Okay, to kenan wani ɓangare?
Ai ina nan Abba da Kwankwaso duna ne. Duk wanda ya ƙara cewa Abba tsaya da kafarka, Allah ya tsine ma albarka.
Wai ina babur din cikin Kano Central?
Baburin hanga mai girma santa da an ɗaura aure za gan da amarya fi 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 muna za ka gani.
An ce wai maganar da su Rinji suke yi cewa wai an samu siddabar ne a ciki, wasu an kawo, wasu ba a kawo ba, shi yasa
Su mai gidansu ne taɓar da su. Kullum za ana iya mutane, ana yi musu wanka, ana taimaka musu, amma dan ƙudan ne duk duniya ba mai tallan baro ma dai kamar dan ƙudan nan. Irin mu ɗaya tare muke shan duka har Rinjin.
Dan kuda, da me za a rufe?
A Kawu Sumaila, ne maka congratulation sabon kwamiti. Na ga ɗan Kwankwasiya bakin ciki da hasada ta higa zuciyarsa, sun ƙi maka congratulation, saboda ni SA naka ne na musamman ga deputy senate president. Ina Kawu Sumaila, mutumin kirki ne kai. Masu duk Kwankwasiya ba mai iya tafsiri kaf, ba mai tafsiri, ba wanda yake jan aya fasara. Mutum ɗaya ne
Nan duka wanda suke zuwa suna karatun suna abubuwa duk baka gani ba.
billahi labi Kara suke da ka tsaya sosai za a gane gaba ɗaya wallahi al'azimu zuku suke yi, kuma duk wanda ya karatun zuku dan wuta ne a siyasa. Ina son gaya maka abin da ni nake so. Ina Kawu Sumaila, Allah Ubangiji ya saka maka da alkhairi irin ƙoƙarin da kake a siyasa. Kawu Sumaila, wannan kwamitin da aka baka, Allah Ubangiji ya saka ci da Kano ta Kudu. Kawu Sumaila, ka so ku haɗu da Sanata Barau Jibrin Male Bulldozer, domin mutumin kirki ne, mutumin arziki ne.
Kai ma fa ka ce yanzu kana kan katanga ba shi ba.
Wai kai ne kake kan katanga? Ni ina gidan Sanata Barau Jibrin Male forever. In gaskiya ta kama za mu gaya sanata, idan abin da ya dace za mu gaya masa. Amma Sanata Barau Jibrin Male ya firgita Madugu, ya firgita gwamnatin Kano, ya gureta duk wayannan mahaukatan asisi injiniya. Duk duniya ba wanda baya mafarki da Sanata Barau yanzu.
Bari mu je ga injiniyan mu je Bari mu je ga injiniya. Injiniya, me saƙon ka?
Sakona na ƙarshe, mai girma Sanata Barau, ka taimaka ka bawa ɗan kuda shinkafa a cikin shinkafar da aka fito aka baka. Ina yaba wa mai girma zababben gwamnan jihar Kano, Injiniya Alhaji Abba Kabir Yusuf, gwamnan da aka fito aka karrama shi, aka ba shi.
Lambar yabo. Gwamnan da izama duk Najeriya shine gwamna na farko da ya fito ya tallafa wa harkar ilimi. Haka zalika ina kiran mai girma kwamishinan lafiya, Honorable Dr. Labaran Yusuf, a fito a dawo da feshin maganin sauro, duba da yadda malaria take fata-fata da 'ya'yan mutane a jihar Kano. Mai girma kwamishinan ilimi na jihar Kano, mai girma kwamishinan lafiya kai na jihar Kano, Dr. Labaran Yusuf, yadda aka fito a gwamnatin mai girma Rabi'u Kwankwaso aka dinga feshin maganin sauro a jihar Kano, a dawo da wannan feshin maganin sauron da ake domin al'ummar jihar Kano su samu sauƙin rayuwa.
Muna kira ga mai girma sanata, muna gode masa, kuma muna kira ya fito ya takarar gwamna, amma ba fa wai irin takarar da ake magana za a ringa yin ta ba. Mu takarar da muke kira sanata ya fito, takara ce wacce duk wanda kai alkawari ya zamanta ka cika alkawarin, amma babu tsarin da za a ce muna zaune muna kallo mu ga wasu mayaudara, makiya sanata, yan gangan, wanda yan sanata ya bada atumfofi ma a ƙarshe a kwanan nan ƙarshe 1000 suka ta ɗauka suna badawa, ya bada 5,000. To yanzu irin wannan tsarin mu tafi ba sanata, shi sanata shi ma idan ya ce ga alkawari shi ya samu matsala, sannan wasu sama su samu matsala.